Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani mutum da ake zarginsa da sace saniyar abokinsa ya gurfana a gaban kotu, kuma dama can a baya an zarge shi da barazanar ɗauke ta, wai saboda ya gaji da ganinta. Kun ji fa, wannan shi ake kira da ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Wasu iyaye mata sun koka kan yadda asibitin yara na Muhammadu Buhari suka yi ƙarin kuɗin katin ganin likita da gwaje-gwaje har ma da na kwanciya. Haka zalika su ma wasu iyaye matan sun shigo da ƙorafinsu akan yadda ake musguna wa 'ya'yansu a wasu daga cikin makarantun gwamnati. Mutumin nan da ake zargi da kashe abokinsa ta hanyar gayyatar sarakiya zuwa wani daji ya sake gurfana a babbar kotun jiha. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da batun ilimi da ake yi wa kirari da gishirin zaman duniya, wanda a kullum ake kira ga matasa da su tashi tsaye wajen ganin sun sami ilimi ingantacce domin zama matasa na gari da za su taimaki kansu har ma da iyaye da dangi baki ɗaya. Su ma iyayen ana ta jan hankalinsu a kan su dage wajen ganin yaransu na zuwa makaranta, ko da babu halin zuwa na kuɗi sai a kai su na gwamnati. Sai dai kuma a kullum ana ƙorafi akan yadda makarantun gwamnatin ke da rashin kayan aiki da kuma ingantattun malamai, wanda yake sa yaran ba sa samun abin da ya kamata. A hannu guda kuma su ma malaman ana ƙorafi a kansu musamman ta hanyar musgunawa yaran kamar saka su biyan kuɗin da ya fi ƙarfinsu, su ma kuma iyayen ba za su iya ba. Idan kuma ba a ba su kuɗin nan ba su fuskanci hukunci mai tsauri da za ka ga wani lokacin suna tsoron komawa makaranta, wanda kuma da haka sai yaro ya cire kansa, kamar yadda wasu iyayen suka shigo da ƙorafi akan yadda wasu malaman makarantar suke yi wa 'ya'yansu.
Ina abin da yake tafe da ni akan matsalolin 'ya'yanmu mu talakawa. A gaskiya 'ya'yanmu talakawa suna cikin yanayi na rashin kula ɓangaren karatu, saboda in ma da karatun yaro ba zai zage yi karatun yadda ya kamata ba saboda takura cikin makaranta. Yanzu gwamna ana ta magana ya kai littattafai, ya kai uniform. To yanzu makarantar Tukuntawa nan firamare yara ba za a ba su wannan littattafai ba sai sun ba da kuɗin PTA 200, kuma ma gwamna ya ce ba PTA. Kuma wannan yari duka haɗe bayan na makaranta su ma uniform ɗin na makaranta ke na yara sai an ba su 500 biyar sannan za su bayar.
Da Allah da Annabi gwamnati ta shigo cikin wannan lamarin ta duba ta gani.
Dangane da wannan korafi dai sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin matsayar ma'aikatar ilimi ta Kano a kai. Nan ma dai wasu iyaye mata ne a asibitin yara na Muhammadu Buhari da ke titin Gidan Zu suka koka kan yadda aka samu tashin kuɗin katin ganin likita daga ₦200 zuwa ₦500 lokaci guda. Matan sun bayyana hakan ne a yayin zantawarsu da wakiliyarmu Asma'u Muhammad Sani da safiyar wannan rana. A cewar su ganin halin matsin rayuwa da kuma yadda ake yawan zazzaɓin ƙananan yara a wannan lokaci bai kamata a ce an samu ƙarin ₦300 a lokaci guda ba.
To gaskiya dai abin dai ba daɗi. Dan lokaci ɗaya kawai a ce mutum an ƙara musu kuɗin ganin kuɗin karɓan kati, gaskiya abin dai bai abin nan ba da me mutum zai ji da 200 ne, yanzu kuma tashin farko ana shigowa a ce wai 500.
An baki gwaji ke ma, ya kika ga yanayin ƙarin kuɗin da aka samu a gwaje-gwaje?
An ƙara kuɗin gwaji da full blood count aka bani da urinalysis, to 5,500 yanzu na biya.
Da kafin a samu ƙarin nawa ake bayarwa?
Wannan 1,500, wannan 1,000. Ya wuce ninki. To kuɗin gado ya koma ₦1,000 duk kwana ɗaya emergency ma. Sannan kuɗin oxygen na rana ɗaya 2,000. Sannan in za a yi miki ɗan wani special care haka a kira wani likita ya zo ya duba ki, shi ma duk rana ɗaya in an zo an miki ₦1,000.
Eh, gaskiya mun samu, kamar dai kuɗin gado da 5,500 ne, amma yanzu kin ga ya koma 7,500. Gashi kuma yanzu oxygen ma da aka ce an sa wa yarinya nan, gashi an sa mata, to yanzu an ce kullum sai an ba, komai dai ya ƙaru.
Shugabar asibitin Hajiya Safiya ta magantu kan lamarin, inda ta ce ba haka kawai suka yi ƙarin ba, su ma sun samu ƙarin ne akan kayayyakin aikinsu na yau da kullum, wanda ya ja su ma sai sun yi ƙari ko yaya ne.
Mu me za mu ce? Ai we are there out to serve the people of Kano State. Kuma the most important thing is mu musu abin da will give them the best quality na care, kuma within the minimum price possible, mu sauwaƙar musu.
Sai dai ko da muka tuntuɓi ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta wayar tarho ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta Dr. Abubakar Labaran, ya ce ba su da masaniya akan ƙarin kuɗin a kowane asibiti, duk da cewa bai amince mun naɗi muryarsa ba. To Allah ya kawo mana sassauci baki ɗaya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka kotu kuwa, can daga kotun shari'ar musulunci da ke Kiru, ƙarƙashin jagorancin alkali Aliyu Yahya Kura. 'Yan sanda ne daga ofishinsu da ke Kiru suka gabatar da wani mutum mai suna Basiru Sunusi Yako bisa zargin satar saniya wadda kuɗinta ya kai naira 800,000. Tun da fara dai wani mutum ne mai suna Idris Abdullahi Yako ya yi ƙararsa a ofishin 'yan sanda, yana zargin ya sace masa saniya. Kasancewar a wani lokaci a baya shi wanda ake zargi ya taɓa furtawa a gaban wasu mutane cewa mai saniyar baya kula da ita yadda ya kamata, kuma ake zargin ya ce da zai samu sa'a da sai ya ɗauke ta daga wajen mai ita. Ko da ɓacewar saniyar sai mai ita ya fara neman inda take, da kuma aka bi sahun inda ta bi sai aka ga ya ƙare a jikin gidan wanda ake zargi, wato wanda ake tuhuma. Bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara Aliyu Bello ya karantawa wanda ake ƙara ƙunshin tuhumar da ake masa, amma ya musanta, inda mai shari'a Aliyu Yahya Muhammad Kura ya sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin ya zama uba ko arɗo, kuma ya ajiye naira 100,000, in kuma ya gaza a shige da shi gidan gyaran hali kafin a dawo kotu zuwa ranar 11 ga watan nan da muke ciki. To Allah ya raba mu da son zuciya. Nan ma dai mutumin nan da ake zargi da kashe abokinsa ta hanyar gayyatar sarakiya zuwa wani daji ya sake gurfana a gaban babbar kotun jiha. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An sake gabatar da Anas Umar a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halima Nasir bisa kwashe tuhumar kisan kai. Jami'in kotu Mas'ud Gumaja shine fassara masa bayanan kotun, kuma dama a baya lauyan gwamnati Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da shaidunsu, shi kuma wanda ake tuhuma ya kare kansa. An kuma sanya ranar 14 ga watan uku na wannan shekarar domin jin bayanin kowane ɓangare. Tun da fara dai an gurfanar da Anas Umar bayan zarginsa da kashe abokinsa wato Ashir Ayuba, inda ake zargin ya gayyace shi wani daji mai suna Sambisa da ke karamar hukumar Tudun Wada, kuma ake zargin ya yi masa duka har ya rasa ransa.
Na gaida babana. Hausawa kan ce Allah ɗaya gari bamban, yayin da a nan ƙasa Najeriya za ka ga wasu daga cikin al'umma suna da ta'adar saka waya a spika musamman idan suna aiki. Can kuwa daga ƙasar Faransa mahukuntan ƙasar ne suka ci taron wani mutum zunzurutun kuɗi har kimanin naira 300,000 bayan da ya saka wayarsa a spika wato handsfree. Wakiliyarmu Khadija Nuru na da ci gaban labarin.
Mutumin mai suna David ya shaida wa kafar talabijin ta Faransa mai suna BFM cewa yana waya ne da 'yar uwarsa a tashar Nantes a ranar Lahadi a lokacin da wani jami'i daga kamfanin jirgin ƙasan SNCF ya tunkaro shi. David ya ce jami'in ya ce za a ci tararsa Euro 150 idan bai kashe sifikar ba, tare da ya ikirarin daga bisani an ƙara ta zuwa Euro 200 saboda bai biya kuɗin nan take ba. Tuni dai ya ɗauko lauya domin ƙalubalantar tarar.
To gani ga wani dai aka ce ya ishi wani tsoron Allah. Duk mai shirin tafiya Faransa sai a farga. To a nan kuma yayin da Majalisar Dokoki ta sahale ƙudurin dokar kafa hukumar tsaro mallakin jihar Kano, wasu masana tsaro da daƙile aikata manyan laifuka wato criminologist sun ja hankalin gwamnati da ta sanya ƙwararru a ƙunshin hukumar tsaron da take shirin samarwa don yin abin da ya dace. Masanan sun bayyana hakan ne a tattaunawar su da wakilinmu Awwal Hassan Fage.
Abin da yake tafi da mu shine mun san harkar tsaro, muna kuma da ilimin da za mu bayar, gudunmawar da za mu bayar yadda za a magance wannan harkar tsaro da take damun ba not only Kano amma gaba ɗaya Najeriya. Sai muka ji cewar majalisar jiha ta nan Kano State ta sahalewa gwamnatin jiha akan ta yi hukuma wacce za ta zama ta Kano wadda za ta rinka magance laifuka.
Idan gwamnati tana so ta ƙarfafa abin nan a samu a magance wannan abubuwa da yawa, ba wai ɗan sanda ne zai wa wani wanda da yake da wannan ilimin Shi ya san laifi, yanda za a zauna lafiya, yanda ma za a yi grooming ɗin cewa tun daga yara, tun daga delinquent ages haka, da yanda za a yi musu, da yanda ya kamata a yi society a yi.
To Allah ya ci gaba da tabbatar mana da tsaro a ko'ina baki ɗaya. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar wata baiwar Allah da take fama da ciwo har ya fara zubar ruwa kuma yana ɗoyi. Tana neman kuɗi ₦19,100 wanda za ta sayi magani, da fatan za a taimaka mata. Sai kuma takardar wata baiwar Allah mai suna Aisha Abdulmalik, ita ma da take fama da lalurar ƙashi, tana neman kuɗi ₦504,000, da fatan za a taimaka. Sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin magani ₦187,000, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. A nan kuma wani bawan Allah ya shigo filin Inda Ranka da ₦10,000, ya ce a bawa waɗannan marayun da suke neman tallafi, da fatan Allah ya saka da gidan aljanna. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.